ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون.
Mutumin da yake mahaukaci a turu, inda wai a share a share, kai maka tashi ka ce baka yadda ba za ka rama, ai an zama ɗaya. To ba da ma a yi wannan. To haka makarimul akhlaq yake, kar mutum ya kuskura. Shi haka makarimul akhlaq dama in ka mai rama abin da aka yi, kai ma kun zama ɗaya, kun zama ɗaya. To ba da ma ka yi abin da ya yi, in kuka kai abin da kai hankalin ku ɗaya. Misali inda mutum zai gane, idan mutum ya zo ya wauta, kai ma ka mai da martani, to sai a kwatanta da mutumin da yake mahaukaci a turu, inda ya zo wai a share a share, kai ma ka tashi ka ce baka yadda ba za ka rama, ai an zama ɗaya. To ba da ma a yi wannan. To haka makarimul akhlaq yake, kar mutum ya kuskura, in ya mai da martani sun zama ɗaya. Akwai babban malami a Kano nan, Allah ya kara masa karamar lahira, ya shigo masallaci an zauna, sai yara suna daga baya suna zance, sai wani ruga ashar, cewa na tashi ka yi wa yaran nan magana. Yana fita daga bakin ƙofa, shi ma sai ruga musu ashar. Sai malamai ce ku ce shi ma ya bi su. Ya zama sun zama ɗaya. Makarimul akhlaq sai hana mu zama wawaye ko mahaukata. Eh, sai ku ce bi su shi ma kai dawo. Eh, wa arid anil jahilina wa inna haza min al jahilina. Wannan yana cikin jahilinan da Allah ce a kau da kai gabaran su. Mai ruwa ya ce wallahi dan Abbas ya ce radiyallahu anhu, wallahi ma jawaza ha Umaru tina talaha, bai tsallake ta bayan da yake yana karanta masa ka sai tsit, bai sake magana ba. Wa kana waqafan inda kitabillahi ta'ala, shi haka yake waqaf, duk abin da ita so in ka jawo sina Umar Qur'ani to ya haƙura, ko menene kalma ɗaya ba zai sake faɗa ba, saboda sanin girman Allah. Ta magana nan ta Allah ce, ba wai ba inki, ba wasa ba ce, shi ke ya bashi ya shiru, radiyallahu anhu. To Allah ba mu ikon kwatantawa. Ba mutum a ce da shi Allah ya ce ya san Allah ma shi ba zai bari ba, ai ba mutum a wannan. Allah ya kiyaye mu. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari shine ya rawaito wannan hadisi. To kaga shi haƙuri yana daga cikin makarimul akhlaq kenan. Da lokacin da wani ya wauta ka haƙura, to kun bambanta da shi. In ka rama irin tasa, to kuma an zama jahade. Kaga mutum a miƙi masa da ma'auninsa bai kai ba kenan a cikin masu hankali. Wa ibn Mas'ud radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha. Qalu ya Rasulallahi fama ta'muruna? Qala tu'adduna al-haqqa allazi alaykum wa tas'aluna Allaha allazi lakum. Muttafaqun alayhi. Wal asratu al-infiradu bi shay'in amma lahu fihi haqqun. Wa an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, karona hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare da a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzala mai tsida da muncin Allah ya ce inna ha satakunu ba'di asaratun, cha maganar da aiki asaratun za ta zama a bayana, wato shine kanenewa da kyankenewa da irin kalmomin da suka dinga gudana shekarun baya, wato handama da wawura da babakere, to shine asara. Wannan yana da haƙƙi, ma mutum ya samu dama sai ya wawure haƙƙin ya hana wa'yancan. Da abin da ya taso rabon kura za a yi. Ita kuwa rabon kura za ta raba ne kamar gida biyar. Ta ce wannan na kura ne, wannan na burungu ne, wannan na aljanar dare ne, wannan na 'ya'yan kura ne, wannan kuma na wawaso ne. To duk wanda zai wawa da kura sai ta fi shi samu. To duk ta shafe guda huɗu: kura, burungu, aljanar dare na 'ya'yanta, wannan kuma na wawa. To shine asara. To za a dan ba ce a bayansa za a samu wannan a shugabanci. In an zo shugabanni haka za su. Idan kana za ka samu ruwa tulu ɗaya, To in kai sa'a aka tsoma ɗan yatsa, sai ce buɗe bakinka, aka yi ɗis ɗis ga shi kenan ka gama, kuma sai ka je kai godiya. So Allah sauke. Shi ne an zai na cikin mu'jizar annabi su hangen abin da zai faɗa zai zo nan gaba. Sai ce wa umurin tunkiruna, da kuma abin da kuke ganin munkari ne ba ku yarda da shi ba, shi ma za su dinga faruwa, abubuwa iri-iri wanda a shari'a ba haka suke ba. Malamai suka ce daga cikin umun da za a fara samu shine jinkirta sallah. In an zo ana harka lokacin sallah ko kallanta ba za a yi ba, za a ci gaba da harka kurin. Ya ce da za ku samu wannan a gurin mulki kuma nan gaba. Ƙalu ya Rasulallah, sai sabai suka ce ya ma'aikin Allah, fa mata amurna, to me za ka umarce mu in mun samu kanmu kai tsaware akan wannan? An zo haƙoƙin da ya kamata mu samu an tattare, ba ma samu, me za mu yi? Ƙala, sai annabi alaihi salam ya ce tu'adduna alhaqqal lazi alaikum, ku ba da haƙƙin da ya wajaba a kanku. Wato akwai haƙƙi da kake da shi, wato shine abin da ya kamata hukuma ta maka. Inda mutane ne akwai abin da ya kamata su yi maka, to akwai kuma wajibi a kanka, abin da ko kuma ya kamata ka yi. Shine abu biyu, akwai haƙƙi akwai wajibi, shine kamar right da obligations. To dole akwai wa'annan tare da mutum. To annabi alaihi sai nuna mana akwai biyun. Kar ka yadda kana da ɗaya amma ɗayan baka da shi, kamar yadda yanzu ake yi. Da lokacin za a yi magana sai a ce human rights, amma babu human obligations. Shi sa ko zai taɓa rasa abin da yake so, tunda rights ɗinsa kawai ake nema, amma shi menene obligation, duties ɗin da yake kansa wanda zai ba al'umma, ba a neman wannan. Sai zama ba mai haƙƙi sai shi wanda ya musamman in ya taɓar gaza ya cuci wani, sai a ce haƙƙinsa za a lura. To sai annabi alaihi ce to haƙƙin da wajibin da yake kanku shine to addinin haqqal lazi alaikum, wajibin da yake kanku to ku ba da shi. Idan aka tura ka aiki, to iya ranka za ka yi, ana baka abin da ya kamata a baka, a baka allowances ɗinka, a canja ka guri, a baka disturbance allowance, a baka traveling allowance, a baka kaza, a baka kaza. To ko ane maka wa'annan duk wani abu da yake incentives ane maka, a tura ka training, sannan a sami equipments. Dama aiki haka yake, a sami manpower, enough manpower. In an samu wannan, to a sami kuma equipments. Bayan an sami equipment, a samu training, sannan a samu incentives. To idan ana wannan, me za ka yi? Za ka zage dantse ka yi aiki sosai. To in aka soke su kaf, kamar yadda kake a wancan haka za ka yi a wannan ma. Haka abin da annabi alaihi ke nufi kenan. Ana baka incentive, ana baka haƙoƙinka ko kar a baka, in wannan lokacin ya zo kai dagewa za ka yi duk abin da aka nema a gurinka sai ka yi. To kai kuma naka fa, naka right ɗin da kake so, sai annabi alaihi ce tas'aluna Allah allazi lakum, sai ku ɗaga no ku roki Allah ya karɓa muku. In kai wannan shine babban magani. Abin da yake kanka kayi, naka haƙin da ba za a baka ba, kana ɗaga hannu ka roƙi Allah duk abin da nake da shi da nake nema a bani haƙoƙina, Allah a bani, Allah a taimake ni. To gamo da kasawa ne sai Allah tankwasa zukatansu sai su baka komai naka. Magani ne gamo da kasawa, amma ba kuma kowa ne yake da wannan maganin ba. Eh, ba kowa ne yake da maganin ba. Kuma muna da aya da sauransu a kai, ba sai na faɗa ba. A nan gurin da muke zaune akwai wanda Allah ya yi haka, duk abin da ake nema ya yi, da nasa izo sai Allah ya tankwasa ya fito, ba nema yi ba kuma shi kenan, ya bai sauran mutane suna fagan fagantu. In dai annabi ne Allah sai ce maka ga yanda za ka yi, to bi, za ka samu biyan buƙata a nan duniya, kuma kirma ka za ta tsaya a lahira, za ka zama wani abu kuma. Amma da mutum ya ce yana da wani tunani, to zai faɗi ƙasa, domin ba abin da za ka yi wanda yake nasa. Domin shi annabi alaihi salamu Allah ya da mu, ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum. Duk abin da ya ce maka wani kaza za a ko bar kaza, to a nan rayuwarka take.
Allah ce ka amsa masa, a nan rayuwarka take. In ka ƙi, to halakar ka ce a ciki, halakar ka ce a ciki. Allah da manzansa, Allah subhanahu wa ta'ala da manzansa alaihi salatu ba sa ce ayi ka bari in kana da manina,